Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. An ƙera motoci masu amfani da wutar lantarki a Najeriya. Wani kamfani a Najeriya mai suna Jet Motor Company ya ƙirƙiro mota mai amfani da wutar lantarki da za ta iya tafiyar kilomita 300 da caji. Kamfanin ya samu tallafin kuɗi na dala miliyan 9, waɗanda suka yi daidai da Naira biliyan 3 da miliyan 487 da 500 daga ƙasar Canada, tare da jaddada buƙatar neman tallafin gwamnatin Najeriya. Motar ƙirar bas da ake kira Jet EV ana iya tsara ta don dacewa da buƙatun amfani daban-daban. Da alama dai Najeriya ta karɓi sabon salon yayi na zamani yayin da wani kamfani a ƙasar mai suna Jet Motor Company ya ƙera mota ta farko mai amfani da wutar lantarki. A cewar wani shafi mai wallafa labarai kan al'amuran da suka shafi Najeriya a shafin sada zumunta na Twitter mai suna Naija Stories, motar ƙirar bas ana kiranta da Jet EV. Shafin Naija Stories a ranar Laraba 22 ga watan Yuli ya wallafa cewa motar ta yi tafiya ta tsawon kilomita 300 daga jihar Legas zuwa Benin domin tabbatar da ingancin riƙon cajinta. An buɗe kamfanin Jet Motor a shekarar 2017, inda bayan shekaru biyu ya fara ƙera jerin motoci da ake kira Jet Mover, wanda ana iya sauya fasalin cikinsu gwargwadon ra'ayin mabuƙata. Daraktan saye da sayarwa na kamfanin, Rupani Sanjay, ya ce ana iya tsara cikin motocin daidai da manufa, kamar na bas ɗin yawon shaƙatawa da tafiye-tafiye, ɗaukar kaya, kiwon lafiya, ko kuma tsarin motar makaranta da sauransu. Mr. Sanjay ya ƙara da cewa motar tana iya rufe matafiya mai nisan kilomita 300 bayan an yi mata caji.